ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau ga watan 6, watan Jumada, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu Ali Imran. Aya kuwa za mu tashi ta 123. Abin da nake ta babu matashiya ko? Babu matashiya. To sai a fara da sallama. Wa alaikum salam. Haka. Na'am. Na'am. Me wa qala? Na'am. Wa qala alama naqtulu anfusana wa auladana. Wa qala li Abi Jabir as-Sulami, ainihin al-menene alqa'ilu lahu, anshuduka Allah fi nabiyyikum wa anfusikum. Can dai abin da yake magana, abin nan da yake da suna gashi can, Ibn Ubay ko al-munafiq wa ashabihi. Wa qala, yake gaya wa mutanensa, don me za mu kashe kanmu? Nakatulu anfusana wa auladana. Saboda alama za. Wa qala li Abi Jabir, kuma ya sake cewa Abu Jabir, kaga qala alama, sannan ya sake faɗi wa ga wani baban Jabiru as-Sulami, alqa'ilu lahu anshuduka Allah. Shi wannan kaga wata magana ce, ba haɗe suke ba, ila magana ɗaya suke. Ina gama ka da Allah fi nabiyyikum wa anfusakum wa anfusikum, ko tsaya ku kare ku, ka ji tsoron Allah kan wannan annabi na kar ku bari a kashe shi kenan, kar ku bari wani abu zai illantar da ku, a tsaya a yi abin da ya dace. Ainihin yake gaya wa shi wanda ya gaya masa wannan magana, ai kaga wa qala li Abi Jabir al-Asulami, ko sai ka tsallake jumla itiradiyya, ka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, da mun san faɗa za a yi da mun bi ku. Saboda kana wannan wata burga ce kawai za a yi. Eh? Wajen mutane biyu, wajen magana biyu yayi a jere. Eh? Shi wa? Eh, shi ne ma munafikin, ai shi ne shugaban su. A yana gaya wa baban Jabiru ne, alƙa'ili lahu, alƙa'ilu lahu an shuduka Allah. Ko fi nabiyikum, shi yake gaya masa ce bai kamata a tafi. Kamar misali a ce maka an tashi za a je gona. Sai ce na me za mu zana muna walar da kanmu a banza? Za mu zana muna walar da kanmu a banza. Da ma mutum aikin sai tafi da yafi masa. Saboda haka nan, da ma mun so wani noman gaske za a yi, wani noman kirki da a yi da mun je. Tabu wasanni kawai za a je a yi wa dawo. To, irin wannan maganganu ai za ka ji su a bakunan mutane ɗaiɗai ko haka. Na me za mu zauna muna je muna wahalar da kanmu ainihin a banza? Ainihin abin yara ƙanana ma an koya masu.
Na yi mamaki wani yaro har yanzu in na kalle shi a kai ni kullum na kan nemi Allah dai mantar da ni wasu abubuwa. A duk da ba waye ba shi kam. Ya kalli abokansa ana aiki a cikin masallaci ce sannan ku da aikin banza. Yaro nan na rasa kanshi. Shin shi mulhidi ne? Ko ɗan duniya ne? Ko majanuni majanuni ne? A karabu dai a tura shi a ɗan duniya. Ya fi kusa. Saboda yana kallon baban shi ba zai iya fitowa fili ya yaƙi musulunci ba tunda yana kallon baban shi rayu. Ba zai ji da daɗi ba, zai sha kwarmato kuma ma zuciyarsa za ta ɓaci. Amma haka ya kalli abokansa wanda suke ‘yan ajinsu suna ana aiki ana mu samu lada mu samu lada, ya koma gefe dinga dariya yana ce akwai aikin banza. To ko yanzu inda duk ka gan shi neman kuɗi je wurin. Amma ba ya je ne don ko ya taimaki addini ba, duk inda gan shi na harka to neman kuɗi je wurin. Illa iyaka. Alaikum assalam. 120 da na'am. La'i na ma gane wurin amma ban san inda ka karanto shi ba. Wanda suka ga irin namu gamin layi nawa 121 dai ga ayo. A ƙarshe ƙarshe kenan ko. Wa askaruhu wajen dai lallama. Ko hadisi ne? Oh, hadisi ne ko hadisi ne ma. Wa qala an menene matsala? Kalma ko kuwa ma'ana kalma abina ka san daha nadaha ana ce naraha. Eh, ka san nadaha gashi a ahalari. Menene nadaha? Menene fala nadaha alaihi? Ha, ka dai ji tukuna ka faru ganewa. An ɗora ka kan hanya yanzu idan aka gaya maka zai. To kaga wa'annan mutane kaga aka ce ko tsaya nan. Wanda duk ya hauro wanda ga tsallake can ana kallon ga anna mu ba na son za a yi faɗa da nan haka da sauransu a yake duk wanda ya hauro ta baya ku yi masa yayyafi na kibiyoyi. Tunda wajen mutum 50 wani cikin to ba zai ci kiftawa da bismillah ba, kafin a kifta a yi bismillah na biya saki kibiya biyu. To su 50 kaga kibiya nawa? Kibiya 100 kenan. Dama kwarensa kai ka san zan saki ciki in yi bayani, ka san ko me nake faɗi. Kwarensa ya kusa kaurin cinya. Yana goye da shi kan yana daidai haka. Ya ɗauki ɗaya ya ɗana, ɗaya ya ciro ya sata a baki, ɗaya ya zaɓe ta haka. Ya tsaya yana kallon oga ya ba da umarni a fara sakin kibiyoyi. To kaga wannan in aka samu guda 50 a cikinsu, ai in suka fara harbi yayyafi ne. Na ji daɗin yadda ka gane kalmar sosai. Ɗan bahu kaga umarni ne anna da me bilma'i na'am la bime bin nabali. To yanzu na bar ba na bar maka nabalu ɗin ka je can gida ku karata kwa shirya da kai da nabalu. Kai ka za ku shirya ko? Ha, ka gane kenan kinu. To alhamdulillah. Eh? Kuma Ibrahim kana so da ya kasa wannan magana. Wala ya atuna min wara'ina ko wala tabrahu gulibna aw nusirna, kada ku bar inda kuke. Kalman ka kuma sai ta je ta yi tone tone. Kalman ka ta yi tone tone Ibrahim. Kuma dole haka za a faɗi. Ba mu kaga dai can ba ana ya za a yi annabi ce su tsaya a wurin su bar wurin kai, amma dai ba su kyauta ba. A'a kaddara ne, a'a tsautsayi ne.
To a yanzu Ibrahim baka da wanda zaka je shi kace ba zai bar wurin ba. Da abun da ya same ni da safe, ɗazu da azahar da la'asar. Duk inda na ce malamai su zauna, ba wanda na same shi a bakin aiki, dukkansu. Na ce wa Malam Khalis ga gaba ɗaya kamar wani haɗin baki, sai suka je suka yi jarraba wanda ba a yi, suka yi jarraba suka sako yara. Wanda ‘yan mintuna za su yi jarraba, na ce ƙa'idan jarrabawa in aka sa yaro a aji a riƙe shi awa 1, tunda ya yi karatun wata 4, a yi tambayan da ɗan ƙwari-ƙwari inda zai rubuta ya bi ya sake bi. Amma da suka tashi kawai sai suka ba shi minti 15, sun yi jarraba sun gama, suka fito da yara, suka ganye, suka rasa inda za su sa kansu, suka tafi alwala, suka tafi menene, ƙarfe 3. 3 ma ba ta yi ba. Haka suka fito da yana suka ciki cikin makarantar nan, sun san ko ba na san haka. Cikin su ba wanda na samu a inda yake. Nan inda kake, na ce Malam Khalis ka tsaya a nan, kana lura da gaba, kana lura da baya. ‘Ya'yanku ne. Kowanne in ya zo ya ci gaba da roƙon Allah. Can kun gani an yi karatu, me theory suke ce masa, ƙira'a nan ta ɗabe. Malam Sulaimanu, koma daga can gaban filan can ka tsaya a wurin. Abbasu, wajen filan can wajen su Alhaji Shehu ka tsaya a nan wurin, duk cikin su ba wanda na tarar. Banda sun saki yaran sun tafi abun. Farkon wanda na fara kama Abbas. Na gan shi a wurin da ya yi zai nufi kan ce, Abbas, ina za ka, ina wurin ka? A'a, na ce kaka. Kai ya san halina. Ya riga ya ce zai yi afuwa. Ya je shiga inda yake. Na zo nan na nemi liman, limamin juma'a sukutun baya wurin. Sulaimanu ya tafi can ya kama aikin me yake da suna yellow fever. Ku tafi ku shiga haka, ku tafi ku shiga haka, ku shiga ciki, kai mai wuce, ku shiga ciki, ku shiga ciki, waye saka wannan aiki? Abinda na saka yaran nan a tsaya a ga suna nafila. Kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya nan. Haruna ma ban da shawarinsa ba. Can na same shi ya kama hannu da shi da Haruna. Haruna da Haruna suka tafi can waje, na kama su za su shigo. Matan an zube su an tafi da su su ci karansu da gemagensu da mene ɗinsu ba babbaka, su yi ihun su yadda suke so. Shi ma Haruna ban same shi a cikin masallacin bai. Can ma samu su ne suna tafiya biyu, duk inda ma'aikata biyu suka haɗu wuri guda ɗaya baki suke ba. Malam Yusuf kuwa da Malam Muhammadu Sani mai zama nan mai bille da Awwal Angon Ma'azu, su kuma na same su can baya suna zaune suna alwala. Gaba ɗaya sun saka min yara. Na ce a lokacin nan yanzu ne ma nake ce kai, Allah ka saka wa annabi. Wallahi ya yi aiki. Su wa'annan fa baki da baki ɗaya ne kawai nake Abbas ina na nuna maka tsaya. To Suleimanu ma da nan, Suleimanu na ce kaza a kan na ce kaza. Kan wannan ne ba nan duk cikin su ba su isa musu ƙarya ba. Wallahi ba su isa ba. Haruna ma can na same shi ana abin nan. Yaran ma na kwamace da sulhu ne da su. Sai yanzu to yara mu yi sulhu. Abin da ke haɗa da ce kana mana faɗa. In ce to zan daina faɗa amma da sharaɗin kun shiga masallaci dan Allah kun shigo. Na roƙo a taimake ni. Ina ga da tara su na yi sulhu da su wallahi da fi min alheri. Su kuwa wancan bayan sun gama ihun alwala suka koma suka jera kawai suna hira abin su. Na fito Allah sarki na tsinci Salmanu Lamido ma ya fi su abu na wanda ba ma shi malami na makaranta ba da zuwa zai ga duk abin da ya kalla mara za ka suna aiki. Sai da na tuna maganar Alhaji Jibril. Ya huta ya waya na a ko ka gani Allah rufa asiri za a yi magana kan shi. Shi ne mai cewa na ce ku taimake ni ku taya ni, ya tashi ina kuka ina wallahi za mu taimake ka malam. To wannan shine taimako na? Wallahi ba ku taimako na dai wannan shine taimako. In na ce ku taimake na ce ne ku kawo min masara gidana, ko na ce ku kawo min shinkafa na gidana, ko na ce ku kawo min siga ku kawo min kaza, ba wannan taimakon nake nema ba. Ku taimake ni kan ƴaƴana.
Yadda zan samu in cimma abin da nake nema. Amma wallahi ba babu na to na ma fasa fushi. Na shirya zan yi fushi, na shirya zan yi faɗa, ta ce kai na ma haƙura. Na ma fasa faɗa. To Alhaji Jibrin zai taimake, zai je iso koron yara a wurin alwala. Ka dubi lalurar da ke cikin ta kafa ɗaya. Ba na haka ba dai, ya kamata ko a haka ɗin in ya yi ritaya in dawo ce to wallahi malaka aikin da za ka yi zagaya wurin wa'ancan ɗin can. Zo mu je, aƙalla za mu ba shi darasin ko mu ɗauko darasin da za mu ba shi wanda zai iya yi mana akwai. Ritaya ne. Ganin sa a ce a samu ni in ka zo sallah ka zo ka tsaya sahun gaba, ina malam, ina malam, ina malam, to Allah baka tsaya ni ba. Ai ma kana kallon yayana ai ba su shigo ba. Kana kallon yara na ba su shigo ba. Kana kallon jama'a na ko da nasiha baka taya ni ba, baka taya ni ba. To kaga annabi ka duba ka gani, yasa da an tsaya iya can ka je ka haƙo wannan. Daidai da rabon kila a faɗi ne, shi isa Allah ya sa dole kai kai tambaya wuri. In amayarwa da mutane masallaci ko ba biyan buƙata. Ko da ba za ku gyara ba, ko da ba za ku taya ni ba, shikenan. Allah ka gani na nemi taimakon su ba zan iya rabuwa ba. Wanda ko ban gani ba a cikin malaman gaba ɗaya ma wanda ko da ido ban gansu ba, fita suka yi, tafiyansu suka yi, yaya aka yi, yaya aka yi, shi ko a ido ban gansu ba. Duk da wayannan ma guda guda na bi na kama su. An bar min yaran ni kadai. Tun da jarrabawa ake, to ana jarrabawa, ai mun ce karatunmu ba karatun a ci larabci ne ba zalla, ba karatun a iya hadda matsaloli ba kaɗai, ba karatun ya kamata hi isa ga wannan yasa duk inda muka yi makaranta mukan so mu yi masallaci wurin bayar da tarbiyya. Mu yi masallaci wajen bayar da tarbiyya. To yanzu to wane ne zai ba tarbiyya? Wa'annan dai sai dai su taya ni a rusa tarbiyya. Ɗan abin da suka zo da gida a taro a rasar da shi. To irin su Allah ya bani. Na cikin nan gaci. To ai ga baban kamar ma ba zan biyo ta kan baban kamar. Amma dai a ƙyale shi shi. Sai ya ga da ce ka ga yaro tashi ka miƙe halan ɗan ku tashi ku ɗan tattaɓa wannan abin da ake samu duk da ba dole ba ne ba. In suka zo ana abin da sarrafa ne a hannunsu a masallacin, wane ne a hannunsu, wanne da za ka yi nafila ai ba sai ka taɓa Qur'ani ba irin wannan nafila. Nafila ne zai wahala kai raka'a huɗu ba zo a yi za a yi sallah ba inda za ka yi mai kyau. Zai wahala a yi raka'a huɗu lafiyayyu masu kyau gaya ka samu shida. An zo an kama sallan gaya. Ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ka yi ruku'u mai kyau, ka ɗaga ɗagawa mai kyau, ka tafi ka yi sujada mai kyau, ka je ka yi wane ne mai kyau, ka dawo ka ɗaga, ka sake wannan mai kyau, ka yi tahiya, ka sallame, ka sake miƙewa, ka ƙaro guda biyu, malam ka yi mai kyau, ka sake ƙaro. To su ma ba su goyi bayan ayi ba. Tunda menene in aka zo aka gama su, su ma sai ka same su a zazzaune. To ka san kuwa a zazzaune wancan na ce su zauna hisa dama na ce malaman. Kaga malamai ku sai a zauna su kamar daban ne, azabtar da su ake. Me za su ɗauka? Azabtar da su nake. Kuma suna fara zaman nan ba abin da za su sai hira. Kaca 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 kaza kaca wane kaza kaza wane kaza kaza, daga nan zaka ji an fashe da dariya, sai wannan kai wannan duka, sai wannan kai wannan duka. A ina za mu kwa duk san su zalla samari ne. An mata ne illa an aihu ɗaya ko biyu haka, ai kaga ana nan kan ƙuruciyar rashin jin nan yana nan ga rashin jin makarantar. Maimakon a nuna musu nan ɗakin Allah ne, kun zo ya kamata ku koyi zuwa ɗakin Allah, ku koyi kaza tun da wuri, ya kamata muna da wannan tarbiyyar, yanzu babu, yanzu za mu zo mu roƙi Allah, mu girmama Allah, mu yi kaza ga Allah misali, mu ɗan ware ɗan lokacin kafin sallar nan, ko a cikin ba ko ne ba, mubalaga ne a littattafai ma akwai rawatibu. Akwai kafin sallah, akwai bayan sallah, na la'asar ba ta da bayan sallah sai dai kafin sallah. Suna shigowa da takardun jarabawa su za su shigo bayan an yi jiya, an yi wane ne a wannan ɗan lokaci. To a wannan har akwai wata rana wani yana bani labari, yau nan barin ruwa masa asiri ba zan kira sunansa ba, ce za su je suna karatun jarrabawa.
Wani ɗan bida ce gaskiya saboda jarrabawa ba zan ba alƙawarin da na yi ba. Ba zauna dakata duniya ba, bari je na yi wazifa ta wallahi. Ku ci gaba da yi abin da Allah ya kaddaro zan ce, amma tun da lokacin da zan je in yi wazifa na, bari in je in wazifa na. Ba zan dakata duniya ba. Suna digiri ne. Yace ba zan dakata duniya ba ita kaɗai in ci jarraba, ko zan faɗi sai na je na yi wazifa na. Ya koma gefe ko ya karanta azkarun sai ya gama, sannan zai same su. To ai wannan mutum ne, ko da ba daidai yake ba, malam mutum ne wannan, ran da ya kama bautan Allah zai abin nan. Sai wani yaro da Jalingo yake ba mu labari. Jalingo da Jalingo ko dai kun san shi, in ba ku sani ba sami ya san shi. Ina zaune nake ce wallahi ya je sun zo a siffan masu kuɗi. Wani mai yanka farce. Sai ba shi ya ce zo ka yanka mana farce. In an gama nashi ga abokinsa, in an gama abokinsa ga nashi. Ba a ce masa ma nawa ne ake yankan farce ba, kai da gani ya yi sa'a. An samu attajirai. Ya yanke hannu, ya yanke kafa, ya a wannan hannu, ya yanke kafa. Aka ce bismillah a ci gaba, ya ce a'a, lokaci yayi za mu shiga wazifa. Ba zan iya ci gaba ba, ko nawa za ku bani? Shikenan. Ya tsaya ina kallon shi. To kuma mu a sunna me muke koyarwa? Tsageranci. Tsageranci addini ne. Mu ba mu da azkaru din, ba mu da abubuwan da annabi ya ce ai, ba mu da abubuwan da ya kamata mu yi, ba mu menene da ya kamata yi, wanda in lokacin da ya zo ba mu saki, ba mu daga kafa. A aikata shi, wa zai taya yaran nan idan ba mu nuna musu ba? Suna da alhaki, suna da sakaci, amma namu da ba mu ɗora su ba, amanan suna wuyanmu, iyayensu sun rataya mana, sun yadda karatu muke, an ɓata mu, an ɓata mu, suka ce mu sun mana, in ba ku yi muku, ku kwashe ƴaƴanku ku, amma ni ɗana na nan, ni ƴata nan za ta zauna, ko me ake. To, yaya mai laifi ne?
Sai ya dinga sa yaran suna kawo su.
Ha, waje ina zan kai? Ana iya wuce ta ƙasa? To ja ciki. Kar ku ɗauka ba. Ta ciki gaba za ka bi. Sunan wani wuri ciwo barni da mugu. To, kai baccin a nan. Gobe ka tabbatar da kana nan. Inda da kai ne ba ka ji ko? Babba kakka damu, za a jiyar da kai. Kai ma yi bacci mana. Ka gyaru ko? Ina ba za mu sulhu da kai ba kwata-kwata. Me nake ciki? Ya kamata ma dai in fita daga wancan system ɗin na maganan wa'azi. Faɗan ya isa haka. Sannan kuma ban ji kuna bani haƙuri ba, ka yi haƙuri. Ya to ka yi haƙuri ya za a yi. Ki to, ko kuma su za ku je ku same su ku yi musu faɗa. Ce abin da kuke yi malamai ba ku kyauta ba. Gobe in na sako wani, na sallami wani malami, za ku nuna kuna yama ɗiɗi, an koriwa ne, an koriwa ne. Ga fa abin da malaman nan suke bi. Mahmudu Sani. Dukkan su kakkaɗa ga ƙafa mutum ɗaya. Yau ɗin nan abin da suka yi min kenan. In an ce ana jarrabawa mun daina addini. Ai lokacin ne ma ake kulawa da addini, to ko a jarrabawa babbar kaza ba, ko a kaza babbar kaza ba, ko za mu zauna kamar sauran makarantun ana jarrabawa a sallar. To zagin mutane da muke kenan, mu zage su ba su da zaki. Shi kenan Ibrahim, ka ji wannan karatu. Kila la'alla an haɗa maka hadda labarin musalsal. Ga abin da annabi ya sa su, ga abin da suka aikata, ni ga abin da aka yi. Yau ishe yau ɗazu kenan ko takwas in kana rubutawa. Dukkan wanda na gaya maka sunayen su ɗin nan. Takwas abun ya yi min baƙin ciki, har baƙin ciki gobarar ta kai na ma daina jin ma haushin gaba ɗaya. Ni ko in tuna ma annabi a lokacin nan ga abun da aka yi masa. To ai ni duka aka yi min. In wancan ganima aka gani aka tafi, nan ba ganima ce ba.
Sai kana aka ce la tabrahu gulibna aw nusirna. Dukkan sun kaza da za su karanta da kai wannan hadisi. Amma karatun na banza. Shikenan. Yanzu ba sauran tambaya kuma. Za a yi karatu. Aya ta 123. Walaƙad nasarakumullahu bi Badr. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku a faɗan Badar. Shi wannan Badar mawdi'un baina Makkah wal Madina. Ba yawa kuke da shi ba, ba ƙarfi kuke da shi ba, ba wasu makaman kirki kuke da shi ba, wa antum azilla. Lokacin kuna raunana, ainihin biqillatil adadi, babu yawan adadi, wasilahi, ba makamai. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun. Ku tsaya ku kiyayi Allah, ku bar abin da ya hana maku, ku aikata abin da ya sa. In kun yi haka, za ku Allah zai ba ku dama ku iya yin godiyar ni'iman Allah. Ba za ka roƙi ruɗi kanka ba. Godiyar ni'iman Allah, ka san ni'iman nan da Allah ya baka daga Allah ne. Na biyu, wannan ka gode wa Allah da bakinka, tabbas ka san ka tabbatar da Allah ya yi maka baiwan kaza, kaza, ba baiwa kawai a dunkule ba. Daga nan wannan kaza ɗin, kaza ɗin ka yi amfani da shi wajen agazawa addininsa ko taimakawa bayinsa. To inda abun a ce za ku ji, me yake da suna, za ku ji tsoron Allah, to za ku iya gane an maku ni'ima, za ku iya godiyar ni'iman da Allah ya maku. Aya ta 124. Ittaqulu lil mu'minin. Aka ce ka tuna masu ya Rasulallahi ainihin taimakon da Allah ya yi muku, ainihin idin zarafin li nasarikum, ainihin id lokacin da taqulu lil mu'minina kan ke faɗi wa mummunai, ta'iduhum tataminan, kana masu alƙawali don kwantar masu da hankali, kar ku damu, kaza ne, ai abun ba komai ba ne ba. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafi min al mala'ikati munzali. Jama'a, lam bai su ishe ku ba an yumiddakum, ainihin rabbukum, Ubangijinku ya taimake ku, o ya kawo muku taimako, ya zo muku da taimakon bi thalathati alafi min al mala'ikati, da mala'iku, ainihin da 3,000 na mala'iku, 3,000 na mala'iku. Yau ko da can aka ce masu makami, masu makami, kuka ga 300 sun iso, ai an samu taimako. To ba 100 ba, 1,000. Sannan dubun nan ma fa na mala'iku ne. Ai kawai nasara sai dai kada a saki jiki. Kada ja kawai mu huta ba mu mai kallo. Mu koma gefe mu ga yadda za su aran za a yi aran gama tsakanin mala'iku da ƙarya da arna. A'a, ku shiga taimaka muku aka ce za a yi. Su kan sabai ba za su yi wannan fahimtar ba. Munzalina, za a sako da su daga can. Munzali. Ay bitakfifi wa quri'a bitashdidi. Sai kaga munazzalina, munzalina, kamar irin yanzu din a ce maka an zo lokacin abu ya ƙure, kawai ba hanyar da za a kawo muku taimako, sai ga jirgin sama. Sojan laima na sauka 3,000. Wannan zai taso daga sama da uniform ɗinsa tiket ya sauka ƙasa, ya dira, ya juya, ya haɗa lemarsa. Wancan mari'i su sauka gaba ɗaya su taya su naɗe lemansu, suna saɓe da makamansu. Wannan ma haka, wannan ma haka, sai ga mala'ika 3,000 a filin yaƙi. Sun zo taimakawa manzon Allah da sahabban manzon Allah mummunai. Wannan bai ishe ku ba, Ubangiji ya muku haka, zai muku haka. Allah ce bala, Tabbas wancan kama alami bai ishe ku ba, aka ce bala ya ishe mu. Yakfikum zalika, wannan sun ishe ku. Ai ma sun yi yawa faɗa da duniya. Sun isa, sun isa Allah. Wa fi suratul Anfal bi alfin min al mala'ikati maimakon 3000. Li'annahu amaddahum, saboda Allah ya ba su taimakon mala'iku awwalan biha, da 1000 aka fara turo musu. Thumma sarat salasa, sannan suka zama 3000 kama qala. Wa amma qawluhu in tasbiru, in kuka yi haƙuri ala liqa'il aduwi, akan aran gama da kafirai, duk da ya kamata mun yi naharu ɗin can ko yau kun sha faɗa ba ku iya tuno naharu ba, to ai faɗa bai hana yi tambaya. Can da aka ce suratul Anfal ko bi alfin li'annahu amaddahum awwalan biha thumma sara thalasa kama qala, akwai naharu ɗaya, naharun munazzalina qira'a ne. Wa huwa fi qawlihi ta'ala إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Ku tuna lokacin da tastaghithuna, kuke neman agajin mahalicinku tabaraka wa ta'ala. Fastajaba lakum, Allah kuwa ya amsa maku. Anni mumiddukum, ni mai taimakon ku ne, bi alfin minal mala'ikati, da mala'iku 1000, murdifin, radafa, ɗaya bayan ɗaya haka za su zo. To shi ne yake farko 1000 ne, baya suka zama haka. To shi kenan sai mu shiga waccan ayan, ba za mu shiga naharu ba sai mun gama ayan. Wa amma qawluhu in tasbiru ala liqa'il aduwi, idan kuka yi haƙurin aran gama da maƙiya, ku fara aran gama, wa tattaqullaha, kuka kiyayi Allah a tsarin ko ana tafiya ku dinga bin doka, don ana faɗa ba a daina bin doka. Dole kaga za a bi doka Annabi Muhammad, doka ce ta Allah. Kada ku bar inda aka sako, kada ku aikata kaza, kada wani gudanar da wani sabanin abin da aka sashi. Kowa ya tsaya yi sake ta isma wa tattaqullaha ainihin fil mukhalafati wa ya'tukum ay al mushrik, wannan mushrikan suka sake zuwa muku. In dai kuka yi wannan magana, sai ga mushrikai suka sake biyo ku irin wannan jikon min faurihim ay law loka hadha yumdidukum rabbukum bi 5000. Wannan nan gaba mustaqbal, har yanzu irin tambayan wasai wannan alƙawarin nan. In dai kuka ci, kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, kuka tanada abin da ya sauƙaƙa na tanadi, har nan suka faɗo muku, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati. Saboda don Allah sun ce za mu zo mu shigo muku cikin gida, za mu turo da duwatsu su rugurguza muku gidaje, kun daɗe ba ku turo ba, in ku kuke turo ku turo. Ku turo, mu samu ma mun samu shahada. Dan da ba mu ci muku ba, ba mu sha muku ba, laifin mu mun ce rabbuna Allah. Muhammadu nabiyyana wa rasulana. Al-islamu dinana. Shine saboda haka za ku rugurguza mu maza. Amma fa mu ma mu tashi. Tunda sabai sun yi abin da suke iyawa kafin ainihin abin nan. In an yi haka to ko Allah zai turo da mala'ikun nan na nan, alƙawalin Allah. Mala'ikun nan na nan. Kuma ina iya turo da mala'iku ba irin turowar zamanin annabi ba, mala'iku dai za su zo da zuwa. Sai dai da wanne siga, ta wanne wuri za su kullo, sukan zo da irin taimakon su kala-kala, nau'i nau'i, daban-daban. Minal mala'ikati, shi wancan ainihin musawwami. Musawwami na duk masu alama. Ai bi kasril wawi musawwibi. Wa quri'a bi fatahiha musawwabin, ai mu'lamina, suna da alama. To wannan wacce irin alama? Uniform ne suke zuwa da su?
A'a, suna sa wata alama ne tasu. La'alla ko ana misali a al'ada masu faɗa wanda in kana ji da kanka sai wa kanka alama, ina mai neman ka ga alama ka, duk inda ka je za ka da alama, kana da alama. Wani ka je ana wane mai yar buta, haka kawai zai nemi wata buta ya ɗauka ya ɗaura mata igiya ya rataya wuya, a dinga cewa in ka ga mutum da buta, wane kenan. Wane kenan, in kana sha'awan ka tare shi gashi can shine mai yar butan can, a ji daɗin kwatancen ka, ba gudu kake ka ɓoye ba, shine mai yar butan can. Ba ka ga Hamza ba, Allah ta'ala ya ji kansa ya daɗa masa rahama, shi gashin abin da ke sawa. Gashin me? Jimina. Za a ce kana son ka ga babban annabi, wai waye babban nan na annabi ne da ke sai magana, zai ce ina nan mai gashin jimina. Gashi can. Kan kana iya tarar shi. Ke to irin wannan alaman suka sa, ko a'a alama ne na yin iri ɗaya, ko alama ne na mukamansu, kowanne da irin mukaminsa, ko alama ne za dai su zo da alama ba a ɓoye ba. Saboda kana ai mu'allami fa huwa shartu, wannan shar'i ne da Allah ya yi wa wa'adun da alƙawali. In tattaqullah, in dai kuka ji tsoron Allah suka sake zuwa, to zai faru. To kaga yanzu menene kamata mu cika sharadi? Kuma ci gaba da bautar Allah, mu ci gaba da tsoron Allah, mu taya ƴaƴa su zo mu bautatawa Allah tare. In don ka je kai ta sallah ka kai kaɗai, ka je kai ta gaskiya ka kai kaɗai, to ƴaƴa ba sa yi wannan, to yaushe ne za a zo? Ai taimako ba zai zo muku ba. La budda min amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, la budda min at-tadrib, la budda min at-tarbiyah. Dole a tsaya a ba da tarbiyya. To ana cikin ba da tarbiyya, to lokacin da aka zo za a mutsuke al'umman manzon Allah, to a lokacin Allah zai turo. Ai ma kaga du'ayin da annabi yi wa yake roƙon Allah ce ya Allah in ka bari aka halatta kawai nan yan tsiraru ba za a bauta maka ba daga yau. Shekaransa 13 yana training ɗin su. Yau gashi an ritsa su a daji ba makami na kirki, ba yawa na kirki. Sai dan Allah na nan. Ai nan take ko Allah ya turo. Aka waye gari mutane 310 suka yi fata-fata da mutane 1000. Ba fata-fata ma fatattaka fasawa ba, sai da suka kashe mutum 70. Har ta kai matsayin yanzu ba ma za su kashe ba, an yi nasara, suka dinga kamawa suna ɗaurewa da igiya. Suka kama mutum 70 suka ɗaure da igiya kuma daban. Aka tafi da su gida. Ko ne masu cewa kaza ko ne ya kuka ji karan. Wannan an yi wannan a duniya. To wannan yau wannan kaga yadda ya gudana, to Allah ya ce wannan alƙawalin Allah idan aka sake zai sake. Amma fa sharaɗi kafin ka ci aka makala ban ni yau in sauka tukuna. Ba abin da sharaɗi ku cika sharaɗi. Sharaɗin na san zan sake karanto shi tunda na bar ma aje a baya. In tasbiru wa tattaku. In dai kun yi haƙuri sannan tsaye kuke kun kiyaye abin da Allah ya ɗora ku aka yi, kun bi abin da kun bar abin da in dai aka yi take ku suka sake faɗon ku za a sake turo su. Yanzu ba 30,000 ba, me yake da suna uku za a so ba 5,000, 5,000. Sannan wannan jikon ba ma a ɓoye za su zo ba, a sarari za su zo. Sharɗu wa wa'adu. Mustamirrun lil muslimina, ci gaba ike ga musulmai fi kulli waqtin wahid. Wa kullama sabara muslimuna, duk lokacin da musulmai suka tsaya suka yi haƙuri ala qitali aduwwihim, fa inna Allaha yunjizu wa'adahu lahum. Allah yayi alƙawari zai zartar da alƙawari. Fa yanzilu mala'ikatahu, ya saukar da mala'ikunsa li tathbitihim. Ma kaga ba fa ma mala'ikun ba ma faɗa suka zo yi ba. Don me suka zo yi? Don tabbatarwa da mummunai gwiwa. Don ƙarfafa gwiwa.
Da gane ko don ƙarfafa gwiwa. Misali ka ce maka ai ƙarfafa gwiwa, ya Yasir, Yasir, an shirya za a yi maka duka a wani lungu, sai ka juya sai ka kalla ga Idris can a tsaye, yaya? Ko? Ai a lokacin za ka haukace ne kawai, kana ihu da cizo da kai masu menene, ba wani ihu da cizo, Idris ka gani. Da baya na ba za ka yi faɗan ba. Ko kuma ka juya ka ga Abubakar tsaye. Ka juya ka tabbatar da wannan waye Abubakar ne. Abubakar ɗin nan ne na masallaci, Abubakar ne sai ka yi. Ai ba za ka taɓa yadda ba, wallahi ba zan yadda ba, kaza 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 kaza. To kawai fa abu da za a yi mutu mai na kenan, ba wai za su zo su yi faɗa ba. Ai sun fi ƙarfin faɗa da mutane. Za su zo ne kawai aka ce maka ga mala'ika sai ai ko me ka zo yi, mala'ika ce taimako ka na zo yi. Ai ba za ka ce masa to shi dai faɗa. Kai ka san in zai faɗa zai shiga kai tsokano shi mu ga abin da zai maka. Ka ce ba da gaya za a je jambalo shi. A taka shi tukuna. A fara faɗan. To saboda kana sun zo ne mala'ikun nan, ku kalli ibarar da kyau, litasbitihim. Don ƙarfafa musu gwiwa. Don sa su sai haƙuri. Wa mimma yadullu ala hadha qawluhu ta'ala. To wannan ba za mu shige shi ba, akwai anharu da muka baro. Amma dai aya kaɗai ta biya mana buƙata. Wancan in tasbiru ala liqa'il aduwi wa tattaqu, su da sharuɗan guda biyu. In dai kuna kan wannan ƙa'idan sai ga su suka zo, to ina za ku samu 5,000? Nan nan na uku ya ce, qala Allah ta'ala, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Haka Allah ce ya hana. Sai jama'a, kai ba sa bai kamata musulmi a same shi da raki ba. Ka kallo wani abu ka ce ba zai yiwu ba, ko a same shi da tsoro ba. Allah ka cire mana tsoro. Allah ka cire mana raki. Amma mu tsaya mu yi gaskiya, mu ci halak ko ma samu zuciya. Wala tahinu, kada ku yi rauni kwata kwata. Fibtiga il qaumi, wajen neman su. Ga ciwo a jikinka, ga rauni a jikinka, an yi fada, aje aje a sake nema a ƙara. Suna ina? Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna, idan kuna jin raɗaɗi min al'alam, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi kama ta'lamun, jiki suke da shi kamar yadda kuke da shi da jiki. Wa tarjuna min Allah, kuna nema daga Allah Tabaraka wa ta'ala ma la yarjuna. Ko a wannan faɗan aljanna kuke so ku shiga ta dalilin wannan faɗan, su ko ba wata maganar aljanna da suke, suna yi ne don kishin kabilansu, ko kuna yi ne don Allah ya ba ku aljanna. Wancan suna yi ne don neman kuɗi, an musu alkawari in sun ci ƙasan, in sun ba da kaza, za a ƙara musu albashi, sannan iyaye gidansu su kwashe sauran duwatsu, sauran ƙasan, sauran masu kai su je su jibge su, kuma wayannan a ba su ladan ganin ido. Wa kana Allahu alima, Allah ya kasance masani tabbas. Na ilmuhu ahata bi kulli shay. Waye ne yau muka yi mai karatun? Eh? Oh, tariqul hijra sai ne ko? Oh, na mata ne kenan. Eh, ya kewaye dukkan komai. Ai, daɗi na da kuke nan. Ko kun ɓata mutum za ku daɗa da mutum. Yanzu kun fara wanke abin da kuka yi. Aliman, hakiman, ko mai hikima ne wanda ya tsara haka. Ya yi mu talakawa, ya yi wancan masu kaza. Ɗan abin gashi nan muna ganin ba yawa, muna neman wani abu. Kai, yadda Allah ya aje mu shi fi kyau da mu. Kada shi fi kyau da mu.
Mu tsaya kawai mu yi aiki. Wa qala ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya mummunai ma'abuta imani, abin da ake neman ku abu na farko, isbiru. Akwai shi a baya, in tasbiru. Ku yi haƙuri da wahala, ku yi haƙuri da yunwan da take damun ku, ku yi haƙuri da talaucin da ke damun ku, ku yi haƙuri da matsatsin da aka matsa muku, ku yi haƙuri ku tsaya akan bin Allah. Wasabiru, wannan haƙurin kun yi haƙuri abun bai fita ba, ku ninka haƙurin. Sannan idan an yi nasara, wa rabitu, sai ku tsaya a wurin ka yi tafiya. Wani lokaci sai mu dawo ƙasa ƙasa karatu. Kai ne kana neman makaranta, sai ga makaranta ka samu, sai kuma ka ƙare da zuwa ɗaurin aure, ka ƙare da buki. Yanzu ka duba ka gaji, sai ka samu yan ɗalibai da ka samu yan bukoki, shikenan saukar karatu a nan, saukar karatu a can, wane makaranta ta shekara kaza, wane kaza ya yi ɗalibai, za ku je ku yi saukar karatu. Da saukar karatu shine za ku gina musulunci da yawon banza. Har kun taka matakin da aka kai wani wuri. Yaran ba ba su tarbiyya ta kirki ba, sai dai a ta kwarzanta su, a ta yanka ƙarya gaban jama'a, sun iya kaza, sun iya kaza, sun iya kaza. Ka kira sallah ba su san a zo a yi sallah ba. Ana cikin misalin da za a kai 12:30 aka ce a fita a yi sallah, da wuya su wuce wurin alwala, wurin kulolin abincinsu za su ci. Dole ina Qur'ani, ina tarbiyan addinin musulunci? Allahumma babu. Sai dai mutum ya to kai ko dai kullum mun gudo, ni dai da laifi na kan kakaba muku laifi na, ina inda nake zan je na zo na dawo, na zo na shigo cikin gari. To kuma haka a tsakanin nan da wannan tsakiyar wannan munafunci mutum zai mutu. A tsaya a jajirce abin da ya kamata, ba za a tsaya a jajirce ba. Tsakiya gaba su, baya su, tsakiya su, su ne abokan harka, su ne abokan tafiya. In an ci nasara tsayawa ake yi aiki. Ba ka da makaranta, kana malamin makaranta, sai ga makaranta ka samu, to tsaya mana kai abin da ya waje ba. Ya za a yi ta haɓaka? Ya za a yi ka yaye wa'inda ya cancanta ka yaye? Ya za a yi a faɗaɗa ta? Rabi'u wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi abin da Allah ya sa ku, ku bar abin da Allah ya hana maku, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Wannan naharu na uku kenan a aya, amma ayan a fili take. Sharuɗa ne guda biyu, in an cika su ana suka faɗo za a samu mala'iku 5,000. Amma su wayannan mala'iku sun zo ne tabbatar da mutane kawai, ba ma faɗa su yi ba. Da wa za su yi faɗa? Sai wancan mai fataha ta da ƙira'a ce, mun riga mun wuce shi. To daga nan babu wani sai dai ayan da za a shiga. Aya ta 126. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan ƙarin ba, hu ɗin nan zai koma wa madadin. Allah ba zai zama wannan, ba zai sanya wannan taimako ba, ko kuma Allah bai sanya wannan taimako ba, awil wa'adu mata hasala shartu illa bushra. Bishara ce kawai, bishara ce gare ku bin nasari wal bushra aw al busharatu hiya al ikhbaru bima yasurru. Muna cikin rashin wannan aka ce ga jama'a nan, ga mala'iku nan 5,000. Wal bisharatu mutlaqatu la takunu illa bil khair. In dai aka yi bishara mutlaqatu alheri ne, in kaga an haɗa ta in ba alheri ne ba sai an kira abu. Fa bashirhum bi adabin alim. Sai da aka rada shi. Amma bishara mutlaqa aka ce illa bushra, ba a ce komai akai ba. Bushra to alheri ne sallah. Wallahu a'lam.
Walitatma'inna qulubukum, kuma Allah ya yi haka don zukatanku su samu nutsuwa bihi da wannan taimako. Fala tajza'u, ba za ta yi raki ba. Min kasratil aduwi wa qillatikum. Wa man nasaru illa min indillah. Ai babu wata nasara face daga Allah. Lamarin gaba ɗaya na hannun Allah, wanda Allah ya taimaka shine taimakakke, wanda Allah ya ƙyale shi ne kyalalle. Min indillahi al-aziz al-hakim. Yutihi man yasha wa laysa bi kasratil jundi. Nasara ba yawan runduna ne ba zalla, amma da rundunar labudda. Tun da ce ba yawan runduna ne ba, shikenan ka tafi baka ma ko neman runduna ba, a ka yi kuskure, asbabu ne. Ko domin haru. Kama huwa fi mawdi'in akhara fi qawlihi ta'ala wa man nasru illa min indillah. Inna Allaha azizun Hakim. Wa man nasaru, babu wata nasara tabbatatta illa nasara ta zo daga Allah. Ita ce nasara. Inna Allah, ai lalle Allah Tabaraka wa ta'ala azizun, buwayayye ne, hakimu. Al-Anfalu aya ta 10. Wa hadha, wannan fa an ce Allah zai kawo taimako, Allah zai kawo taimako. Wa hadha laysa ma'anahu anna al-muslimuna muslimina musulmai yuwajihuna al-aduwwa su durfafi makiya sifrul aidi aw bi aslihatin tafiha, ko da yan ƙananan makamai. Idan ba misalin baka gane wannan ba, ko kuma yayi nisa, ko kuma ma ba ma hanyar da zaka bi ka gane shi, dawo ƙananan abubuwa. Ko gini zaka durfafa, in gini na kirki ne sai da tanadi. Tabbas Allah ke yin ginin, to amma me ya tanadinka? Dole kafin ka ɓaro gini sai ka duba muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. To yanzu sai a gaya wa bayin Allah, bayin Allah ga gini za a yi. Ga gini za a yi. Kun san ginin nan ba daga gidana nake ɗebo kuɗin nan ba, ko ne kuɗin da kuka tara ne. Da su ne ake gini. Saboda haka nan dole kowa ya kawo nashi. Masu hankali, masu hankali ba sai an ce kaza ba. Za a zo a ce kaza, da in kaga an zo an ce kaza ta ɓaci. To a taƙaice dai ba za ka ga cewa eh su wane sun rusa masallacinsu sun gina shi, kai ma bari ka rusa. Kana da zuciya irin tasu? Wace komai ba. Sai dole sai kana da zuciya irin tasu. Kana da mazaje masu imani irin nasu. In kana da mazaje masu imani irin nasu, kun samu horon masu ruso, ruso shi. Allah zai taimako. Abin da ke tare da kai ka fito da shi, kai ma abin da ke tare da kai ka fito da shi, a fito da shi, a tara mu zuba wa Allah ido. Za ga wannan ya fito da shi, wannan ya fito da shi, wannan ya fito da shi. Wani in ya zo ya kalla sai ya ce muku kash, ai da ba ku fito da naku ba, da kun bar shi, zan zo in yi abin ɗin. Ko a maida muka ce a'a, amma za ka ce ka maida mana. Yanzu dai zo ka yi aiki muna kallo ba, sannan ba ma kallo za mu yi ba, ka yi aiki kana tsayawa in aka je inda za a tula ƙasa ce mu je a tula. Ana zuwa inda za a kwashe, muna da ƙarfin kwashewa. Ana zuwa inda za a zo a mirgino a ɗauko muna da shi. Ana so za a ɗauko, za a ɗauko. Ana son ruwa za mu ɗebo, muna da ƙarfin ɗebowa. To saboda kanan kaga tare za mu haɗu da kai mai kuɗi ka sa kuɗinka, mu masu ƙarfi mu sa ƙarfin mu bayan mun ɗan zuba abin da za mu zuba, abin da muka mallaka ya ƙare, ku yi haka ku ga taimako. Yanda misali in za ku nemi taimako a makaranta shikenan, yanzu abin da za a yi makaranta za ta nemi taimako tsakani da Allah malamai mai kamata mu yi. Malamai su ba da nasu. Ɗalibai kowanne aji me ya kamata ku yi? Za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A yi total a rubuta. To gabaki ɗaya da makarantan da malaman makarantan da alara asiha shugaban makarantan mun ba da kaza, shi ya ba da kaza. Wannan dole a faɗi wa mutane. Ko da kana ga kamar riya ne, ba riya ba ne ba. In ma riyan ne ka je ka sake ba.
A dai yi abu. Ba shugaban makaranta ga abin da yi. In kuna son a faɗa muku inda na je na samu nawa, an faɗa muku. Kaza ɗina na sayar. In ban da ba dan ba ma ba sai ce ku zo ku ɗebi kaza ɗin nawa a je a sayar. Ga kaza ɗina, ga kaza ɗina, ga menene ɗina. Kai ma malamai su ma haka, ɗalibai ma kowa ya ba da haka. To iyaye, yanzu dai aiki ya rage gare mu gaba ɗaya. Malhallo ga abin da ake nema tun kafin a ce wa iyaye, wanda zai ce ni ga buhu kaza, wannan zai ce ni ga bulok kaza, wannan zai ce a durfafa da gini za a gini. Amma a ce za a gwada wayo, a'a, ramin wayo ƙurarre ne, ba shi da zurfi. Amma a saki jiki, in ka saki jiki kuka ba da naku, to sai ka ga Allah ya kawo mai sama naku nan, sai Allah ya sa masa albarka. Ba abun mamaki ne ba ka fita ka je ka samo irin wanda ka bayar din, bayan sai ka ji ana ce a saki, a saki. To dole sai da ittikhadul asbabu ake yin abubuwa, ba a zuba ido ce wa man nasaru illa min indillahi. Gaskiya ne, amma mu ma mu yi abin da muke yi yawa. Idan muka yi din shine Allah ke mana sabab, hannu na aiki, kafa na aiki, kuɗi na aiki, wane ne na aiki, duk ana ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kai mana abu. Yuwajihuna al-aduwa sifrul aidi, yadda ba za a durfafi makiya hannu hannu rabbana ba, a'a, to haka ba za a durfafi gini hannu rabbana ba. Kar ka damu da gafalallu. Idan ka ce za ka dinga duba gafalallu, ba za ka yi addini ba. Wani haka zai zo mai wuce gida ko ya ɗaga ido ya kalli abin da kuke ai kun samu ma daraja. Ya ɗaga ido ya kalli me ake. Don misali, akwai wanda za a ce yana wuce a wurin nan bai taɓa zuwa ya tsaya ya duba wannan aiki ana neman taimakon mu ne ko ba a neman taimakon mu ko ba a kaza, ka tsaya ka kalli irin aikin da ke, hatta nau'in aikin da ake ba a ma tsaya a kalla. Akwai mutanen da ko kallon wurin in ka kalle shi da ka san maki Allah dodo ya kalli wurin ma, wurin bai ishe shi kallo ba. To me wurin ko kallo bai ishe shi ba. Shi ce ba komai, haka Allah yi ya tsaya ballanta na iya tunani, wai to akwai abin da za mu yi ma a ciki, akwai abin da za mu iya yi. Ya duba, ya duba a iyayensa bai abin da zai iya yi. Wani yana iya ce maka, to tun da ni dai ba abin da zai yi, dan Allah ku ba ni ba da ruwan. Mun san dai saminti yayi an ba shi ruwa, to da Allah ina roƙo a bani ba da ruwan. Saboda domin in ya girma nan gaba ginin ya sha ruwa ya ƙoshi, ba zai sake neman ruwa ba. Amma kuma da sai aka ce da Allah ina waɗanda za su zo su ba da ruwa a wurin nan, shi bai ba sa da kansa ina cikin waɗanda ake roƙa. Oh, kaɗa kansa zai tafa shi. To anya ko za a yi addini da haka? Wa hadha laysa ma'anahu anna al-muslimina yuwajihuna al-aduwwa sifr al-aidi aw bi aslihatin tafihatin, bal la budda min al-isti'dad wa at-tadrib. Dole akwai tanadi, akwai horar da jiki, alal aƙalli akwai horar da jiki. Nan muke magana da safe, yanzu nan da nan in ga ce ka sama yaro makaranta nan da anguwar Sunusi fa sai ka ba shi kuɗin keke napep. Ko in ba nisa na ce a ka saya mana mota ta zuwa makaranta, wurin da nisa wallahi, kuma sannan wannan mashin iska sai ta zo, wani mai mota ma zai murkushe ka. Mota za ta buge su. Ce oh, haka za a yi. Na gane ba da ko za a yi ba. Maimakon in kashe ba kuɗi, bari in tattara kuɗin in zuba su a can mu gafiya duk mu rasa. Ku da ku jari ne. In ka biya musu kana sa ran za a samu jari, za su girma su taimaki addinin musulunci da yawa, za ka samu da yawa. Sai ya zan bai da niyyar taimako, taimakonsa ake ci gaba da yi ba iyaka. Kai asaran jarinka. Ana shuka dusa.
Ku je wurin shuka, akwai ilimi a wurin shuka masu yaya. Ku kalli in za a shuka masara ko za a shuka, za ga ana tsincewa. Duk mataccen cire shi ake. Ko zato ake ba zai tsira ba, ya yi baki baki sai cire shi. Wanda ake zato kaza akwai mai tsira a ciki ba, amma tun da ana shuka cire shi. Ana zaɓen irin zalla a shuka shi. To ka zauna kana ta horar da yaro, shi bai da buƙata ta bakin mutanen gari a ce baya son islamiyya, baya son boko. Ya je boko ce ba zai iya ba, ya je islamiyya ita ma ba zai yi ba. To wannan me yake so kai masa? Shikenan yanzu ya rage wuri guda ɗaya, to bari a kai ka wurin sana'a. Ita ba da za ka tsaya ka daidai ike da wannan karatun ɗin. Illa na addini fa dole ka zo ka yi. Shi wannan babu yadda za ka yi, ko da ba kai da yawa ba. Amma na sana'a zo ka je ka kama sana'a ko. Ya je wajen sana'a ya ce ba zai yi ba da wuya. Za a ba da kuɗi. To ai shi wannan nan ba wuce na aka kawo maka kana son kawo ya ce kawo shi ba komai, kawo shi ba komai. Bai kwana 7. Ko? Ya nace gashi ba a ba da kuɗi. To gashi ma mu a namu ba a ba da kuɗi. Ko rashin kuɗin ne janyo ba sa zama. Ina aikin banza. To ɗazu wanda aikin addini shi aikin banza. Aikin gona an je gona shi aikin banza ne, jakunan banza ku je ku yi ta yi ba zan yi ba. Aikin ce wannan wanda nake gaya muku yaron da ya faɗi wanda na riƙe shi a zuciyata, aikin masallaci ka ana zuba ƙasa ana mayar da ƙasa ta yi na je ku yi ta bautan banza. To ai ku gashi za ka yi rayuwar banza. To malam irin da ba zai tsira ba ka je kana wahala shuka shi. Ka sayo masa taki ka zuba, bari in tarkata ɗan taki na in nemi inda zan zuba shi. Iyaka burinka ran da na kasa tashi ka ce na ga mai ɗebo ba ruwa, je ka ka ɗebo. Na ga mai kawo ma abinci, ce a'a ka bar shi. Ya abin da in wahala ta kai wala mutuwa dai zan yi kawai. Ba shi kenan ba. To haka balla budda min al-istidadi, dole sai an yi tanadi wata daribi da horar da jiki. Daga duk magana da ke yadda ake wancan mana ba da sauka ba, wanda ba zai je makaranta ba sai an ba shi kuɗin mota. Wal udda nan da nan ba zai iya fallawa da gudu je ba. Wal udadu wal adadu da yawan jama'a dole sai da karantarwa, wayar da kan mutane su gane. Qala Allah ta'ala wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Allah ta'ala ce jama'a wa a'iddu lahum, ku yi musu tanadi makiya Allah nan, mastata'tu iyakar ƙarfinku, min quwwati wa min ribatil khayl, haka ku ci gaba da kiwata dawaki, tana da abubuwan hawa masu ƙarfi, turhibuna bihi, za ku dinga firgita da wannan ɗin nan adu wallahi wa aduwakum. Kaga yanzu maimakon a ce maka dawaki, na'am da su, me zai hana a canza badalar dawakin nan ku dinga noma gona kai katafarai. Wannan na buhu 1,000, wannan na buhu dubu kaza, wannan ranar da aka ce za a nemi taimako, ai malam zai kawo taimako. Mai wannan ya yi 100,000, ba 100,000 ba, buhu 100, wancan ya yi ƙanana ƙanana alaki, wancan ya yi 30, wancan ya yi wane ne, wannan ya yi wane ne. Wannan sana'an da za ku kama ku ci gaba da gadan-gadan ba ku mauna ba ku menene, bi hadha turhibuna bihi aduwallahi. Yanzu har wata propaganda wata mace take cewa in suna zuwa gurin sana suna ce suna mata wai noma za ka tsufa da wuri. Duk mai noma zai tsufa da wuri, zai mutu da wuri.
Mai sana'an ɗinki zai yi shi zai rasa ido. Mai menene zai rasa menene, haka suke wannan propaganda wa 'ya'yan Hausawa. Saboda kada za ga dai in ƙasashe cewa shi je gona ya mutu da wuri. Sai je ya kama ɗinki idon sai ya yi. Ya aikata kaza, ya aikata kaza. An je ne aka bata ta zo ta yi magana akan sana'ar diga kawo misalin noma da wane ne da aka ce aka tashi aka yi mata naƙade, aka yi mata ruddugu akan abin da ta faɗi. Daga ni makarantar mai ɗan girma ce haka. Ai wannan ba sana'a ne ba noma. Wannan ba mai da ce to menene sana'a? Kasuwancin ma ba ci ake ce sai da jari ba. Duk wanda yake jira sai ya samu jari zai kasuwanci ba zai kasuwanci ba, ko jari ka bashi ba zai iya yi ba. Za ka bashi kuɗi ne je ka ce mai neman jari zai je kasuwa ba jari, a kasuwa zai jari. Ma wannan ko ban faɗi ba, ai attajiran sun faɗi kuma suna faɗi. Ba a ce wanda suka yi fice a duniya na kasuwanci mafi yawancinsu daga talla ne. Daga ƙasashen waje da ƙasashen cikin gidan da dama wanda ke ya je makaranta bai gane komai, ya je mene bai komai, ya je da ya fara yi wa mutane tallan kaya. Ta dalilin tallan kaya yanzu kamfanoni yake da. To mu zamin dai masu kuɗin duk da kuɗi. Daga sai da shinkafa, lalle, kuka, wane ne haka gari lokacin da gari fara shigowa. Su goro. To ƙarshen ta sai gani goro ma ba fa yin kuɗi sosai ba, amma dai wa'annan yan dabar nan, amma dai yana ciki. Ba a zuwa da jari, a can ake samun jari. In kana neman a baka jari sannan ka shiga, to ko ka je ne ka kai musu kyauta kuɗi. To wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Kaga wannan kuwa na kira ce, kowanne irin kuwa zai shigo ciki. Kuwa ta kuɗi, kuwa ta ilimi, kuwa ta fasaha, kuwa ta sana'a, kuwa ta menene, ba za mu taru a wuri guda ɗaya ba. Min quwwatin wa min ribatil khayli. Haka nan daura dawakin, tara kuɗi yanzu yana daga ciki, kiwon shanu, kiwon kaza. Turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku dinga firgita makiya Allah da shi. Wa aduwakum. Wa akharina, akwai wasu na nan banda wa'annan da kuke faɗa da su, min dunihim, suna ɓoye, munafukai ne. La ta'lamunahu, ba ku san su ba, suna haɗa muku mugunta. Allahu ya'lamuhu. Wa ma tunfiqu min shay'in, ba za ku ciyar da wani abu ba, ma min shay'in tunfiqu fi sabilillahi, don ɗaga addinin Allah, yuwaffa ilaikum. Allah zai saka muku shi. Za a biya ku a cika muku shi. Wa antum la tuzlamuna, ko ba za a zalunce ku ba. Wa qala nabiyullahi Lut alaihi salatu wassalam fi qawlihi ta'ala قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قال عليه الصلاة لو أن لي بكم قوة، لو أن لي قوة بكم، ina ma ina da ƙarfin arangama da ku, ina ma ina da ƙarfi yau da kun ga abin nan, da kun ga kalli ikon Allah. Aw awi, ko in yi katanga, ila rukunin, da wata kwana, in haɗe da wata jama'a shadidi masu ƙarfi mu yaƙe ku, wallahi da ba za ku min wannan cin mutuncin ba. Take mala'iku suka ce masa, ka kwantar da hankalinka, mu ɗin nan ba mutane ne ba. Wannan Jibrilu ne, wancan Mika'ilu ne, wancan wane ne, wancan wane ne. Ba mutane ne kake kallo ba, sake kallon su, ba mutane ne ba. Mun zo ne halaka nan garin. Ikon Allah. To yanzu yaya, me abin yi? Yanzu ka haɗa ina ka ina ka nan da asuba, ku fita garin da asuba. An ba ku notice yanzu, daga yanzu zuwa asuba ku haɗa kayan ku kaf. Ya nuna alama sai asubahi Au asubahi nesa take? Alaysa subhu bi ba'id? Ha, asubahi ne shikenan bi qaribin kai ko bi qaribin. Alaysa subhu bi qarib? Sai to ka je zuwa nan da asubahi. Yanzu kwa mutane a ce yau mu shirya nan da asubahi mu gama shirya mu fita garin nan. To sai dai kawai kai shahada ka fita abun gama ka huta. Amma dai wani nan za a bashi. A ce za ka fita da kai da matarka da ‘ya'yanka, kila kai sa'a da mahaifiyanka na nan. Ka tarkato ku haɗa ina ku ina ku fito a fita da asubahi. Ni wannan himmar su malam tana tani mamaki. A ba su nota nan zuwa asubahi a fito. Suka tanada abin da suke gani ya dace a tanada, ma tafiya za su yi su fita ƙasan. Tafiyan nan ta asuba mai albarka kitin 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 kafin a je haka sun fita ƙasashe kaf. Daga nan fa ma'aikata suka yi aikinsu. Wa qala ta'ala wa in istansarukum fid din fa alaykumun nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Wa in istansarukum, in suka nemi taimakon ku, su wa'ancan wa'anda ba su yi hijira ba, fid dini wa alaikum nasr, lalle ne ku taimake su. Illa ala qaumi, sai dai in akan mutanen nan ne bainakum wa bainahum misaq. To an kuna da alƙawari a tsakanin ka warware alƙawari. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai kallon abin da ke aikatawa ne. To ga shi a sa wannan dai yau dai a sa.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Wannan aya ta 127, liyaqta, ma'ana ainihin ma'ana nasarukum ɗin kenan. Allah ya yi muku taimako ne liyahlika tarfan, don ya halakar da wasu jabashi da ya tumɓuke su. Min alladhina kafaru bil qatl wal asr. Aw yakbitahum, ko ya kaskanta su, yudhillahum bil hazimati wa yanqalibu khaibin, su koma suna ta asararru taɓaɓɓu, lam yanalu ma ramuhu. Walamma zakara ta'ala anna an-nasara, lokacin da Allah ya ce nasara, innama huwa fi yadihi wa laysa li ahadin min an-nas aw min al-mala'ikati, nabbaha bima ya'ti, sai ya faɗakar da mutane da abun da zai zo ta'akidan lima taqaddama. Wala yankasiru azmul muslimina, inda himman musulmai ba za ta karye ba ba'dahu alaihi salatu wassalam. Abun ya ɗore a ci gaba da harkokin. Lamari ba hannun mutum ɗaya yake ba, lamari na hannun Allah, a nema a hannunsa zai bayar. Tsayawa ne, laisa laka shay'un min al'amri, ba wani abu gare ka na al'amuran, ba kai ke yi ba, Allah ke yi. To muna iya fita wannan nahar ne. Akhraja Muslim fi sahihihi hadisi 1791 an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kussirat rubaiyata, an karyawa annabi haƙwaransa ruba'iyya yawma Uhud.
Wa shujja fi ra'sihi, an masa rotsi aka. Faja'ala yaslutu addama, haka ya dinga share jini anhu. Wa yaqulu kaifa yuflihu qaumun, ya ma za a yi mutane su rabauta, shajju nabiyahu, sun yi rotsi wa manzonsu, wa kassaru rubaiyatahu, sun karya masa haƙwari, wa huwa yad'uhum ila Allah. Iya laifi kenan. Fa anzalallahu azza wa jalla laysa laka min al-amri shay. Laysa laka shay'un, baka da komai na al'amarin gwamnatin Allah. Shi kan hukunta abin da ya ga dama. Wa fi riwayatin lil Bukhari fi sahihihi, hadisi 4559, an abihi annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza rafa'a ra'sahu, in ya dago kansa, min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhira min al-fajr, yaqulu Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulanan. Allah ka la'ani ne, Allah ka kori wane da wane da wane, ka kore su daga rahama. Ba'dama yaqulu sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay. Al'amura a hannun Allah suke. To shi kenan, sai ka bar komai a hannun Allah. Laysa amrun nasari fi yadika, an koma ciki. Lamarin nasara baya hannunka. Bal huwa min Allah wa huwa hayyun la yamut. Allah wa innama alayka albalag, isarwa ne kanka. Au bimana ila, mana ila an mana au dinna ila an yatuba, hasu tuba, ay yatuba Allah alaihim, Allah ya karɓi tuban su bil islam wa ikhlasin niyyati fihi, da tsarkake niyya a musulunci, fa yajidu nasrahu ala aduwihi. Aw yu'adhibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, li'annahum taraku asbab an-nasr, sun bar hanyoyin nasara al-mashruط lahum bis-sabr wat-taqwa. Wa in lam yahsul ash-shart fala yahsul al-mashrut, abunda aka sharɗanta ba zai samu ba. Fa zalamu anfusahum bi zalika, haka suka cutar da kansu da wannan. Hadha fima yata'allaqu bid-dunya. Wa amma fima yata'allaqu bil akhirah fa qala, sai dai za a mun tashi a wannan fima din ya ɗan dai ba da ƴar matashiya, amma dai bata nuna ba sosai. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.